To amma matsalan mu a arewa, mu ne matsalan kanmu.
Matsalan?
Mu ne matsalan kanmu. Mu talakawa mu ne matsalan kanmu.
Kamar ya?
Ta yadda ba mu shirya ba, kuma ba da gaske muke ba. Duk halin da ake ciki, duk yadda aka ɗan samu wani abu ya gitta, to zai iya canza alƙiblar mutane. Har yanzu ba mu da jajircewa da yi da gaske irin na mutanen kudancin ƙasar nan.
Wani abu da malam aka ce kusan shine babban ƙalubalen al'umma arewa tun daga lokacin da muka rasa shugabanci.
Gaskiya ne.
Saboda an ka duba daga iyayenmu da suka gabata, ba wani nisa can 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 ba, daga irin munan arewa misali, za ka iya kawo misalai da yawan gaske waɗanda a lokacinsu da sun ce a yi duk za a yi. In ka ɗauka ɓangaren mu, za ka ga misali munan muna da Sheikh Abubakar Gumi, kusan duk abin da ya ce za ka ga arewa tana ɗauka. Irin su Hassan Usman Katsina, duk abin da suka ce za a ɗauka. To ire-iren waɗannan suna nan da yawan gaske, wanda kada in cika da yawan misalai na manyan ƙasa, amma suna daga cikin mutane da da'in suka ce kawai a yinin nan za a yi. Amma a yanzu gaskiya babu wani.
Eh, abin da yake faruwa, har yanzu akwai wannan damar.
Ok, akwai ta ko?
Eh, har yanzu manyan ƙasan nan da za su kila saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani suna da wannan damar. Amma hanyar da za su samu wannan damar shine talakawa su gamsu, su yi imani da cewa duk abin da kake dan su kake.
Ok, ban gane ba, ba mu gane ba.
Talakawa su gamsu cewa duk abin da wannan babban yake yi, to yana yi ne saboda su.
Ok, na.
Kafin ya damu ya neman ma 'ya'yan shi aiki, yana neman ma 'ya'yan talakawa. Kafin ya damu da ilimin 'ya'yan shi, yana damuwa da 'ya'yan talakawa. Kafin ya damu da tsaron rayuwar 'ya'yan shi, yana damuwa da 'ya'yan talakawa. Kafin ya sa wani abu nashi na karan kanshi, yana neman ci gaban al'umma ne ta hanyar samun musu sana'o'i, ta hanyar nemo musu hanyar da samu lafiya, 'ya'yansu su samu ilimi, inganta musu rayuwa. Ya zama kullum abin da ya sa gaba kenan. Kuma gashi zamani na midiya yana yi, ana ɗauka ana gani, to wannan zai sa mai wani matsayi a zukatan mutane. Ba al'umman ma da yake rayuwa a cikinsu ba, har sauran yanki na arewa yana cewa a arewa za ta ɗauka, duk za a yi. Za a ce wannan bawan Allah masoyin talaka ne. Akwai wani ɓangare na ilimi wanda zan ɗan haska shi, ban taɓa magana a kan shi ba, wanda mafi yawancin mutane ba su riski wannan ba. Yanzu ni da ire-ire na a wannan ƙasar, matasa wanda suke karantarwa suna yin wa'azi. Inda misali za a samu wani babban mutum ya ɗauki wani matashi ya mai alheri, wanda ƙila ni ban ma da alaƙa da shi ko bana waya da shi ko wani abu, in na ga wannan alherin da ya mai, sai na ji daɗi a raina.
Gaskiya ne.
Me yasa? Saboda su al'arwahu junudun mujannada, wato rayuka gaba ɗaya kusan abu ɗaya ne. Duk lokacin da ya zama talaka ko na wani yanki ne, idan ka taimake shi ka nuna kana son ci gaban shi, sauran talakan da suke wani ɓangaren da baka musu ba za su ji daɗi.
Za su ji daɗi, za su ƙaunace ka.
Eh, za su ƙaunace ka. To ya kamata manyan mutane su san fahimci wannan gabar. Duk wasu mutane suna zama family ɗaya ne. In an ce wannan yana cikin mutanen banza ko 'yan shaye-shaye ko 'yan kaza, in kai musu wani abu wanda ba su daɗi ba, to duk wanda suke wani ɓangare su ma za su yi tarayya da su wajen ƙinka. Idan aka ce wayannan 'yan siyasa ne, sai ya zama kai ba wanda ka ƙi jini sai 'yan siyasa, to duk sauran 'yan siyasa za su ƙi jinin ka, sai wannan ai bai san 'yan siyasa. To haka malamai, da zarar an ce wani bai san malamai, to duk sauran malaman, har malaman da kila ba sa shiri da wanda kake faɗa da su, amma sai to bai dai san malamai, mu ina ruwanmu da shi, saboda duka al'umma ɗaya ce, abu ɗaya ne. To inda manya za su gane wannan, su dinga sa talakawa a gaba, sannan su yi haƙuri da wautar talakawa. Talakawa suna da wauta, talakawa suna da rashin godiya Allah, a yi musu yau su dawo gobe, duk su yi haƙuri da wannan. Hanyar kuma za su magance wannan shine su dinga ƙoƙarin gina talakawan ne, ba wai ba su buƙatar su ta yau, biyan musu buƙata ta yau. Wane ya zo yana da matsalar haihuwa, matsalar kaza, ya ce to me sana'a ka, me kake kaza, me kake kaza? Akwai wanda ma shawara kawai za a bashi, Shikenan an magance matsalolin shi na rayuwa.
Matsalolin shi.
Je ka ka fara noma kaza, fara yin kiwon kaji kaza, fara yin kaza, je ka gwada mu gani me Allah zai nan gaba. An gama da matsalar shi. Amma yau in aka bashi, gobe zai dawo. Da haka za a dawo kuma shi wanda yake ba ya gaza, ya kulle ƙofofin gidan shi, ya kulle wayoyin shi, ya kulle komai.
Daga shi sai zama abin zargi.
Sai ya zama kuma abin zargi. Kamar yadda Allah ya faɗa a Suratul Isra: "Wala tabsutha kullal basti fataquda maluman mahsura."
Abin zargi.
Kada ka shimfiɗa hannunka kai ta bayarwa, sai ka zama abin zargi kuma ka gaza, ka kasa, dan ba za ka iya ba.
Ba za ka iya.
Hatta Allah ma yana saukar da arziki ne bi qadarin ma'lum. Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu walakin nunzilu bi qadarin ma'lum. Wannan kuma wani gaba ne mai tsada a tattalin arziki. Dama daga nan ne sai Suratu Yusuf Allah ya magana akan wayannan gaɓoɓi.
Lokaci na gaba za mu dubi wa'annan gaɓoɓi ɗin su maka su domin amfanin al'umma. Tare da fatar da malam ya zo lafiya, Allah mai da shi lafiya.